Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na uku na marubuci Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ni Sharif Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Lokacin da makamakan angulai suka bayyana suna shawagi a bakin ƙofar nan, sai hankalin Sarki Ƙurungu ya tashi. Tabbas ya san ko da za su yi galaba a kan waɗannan angulai, to kuwa jiki magayi. Ya dubi aljani Dumal ya ce, "Ya kai abokina, shin ko akwai wata hikima a wannan waje?" Sai aljani Dumal ya ƙyalƙyale da dariya ce, "Kai Haɗabibi, ai dama na faɗa maka, da zarar mun yi nasarar tsallake baƙar katanga, to babu tsimi babu dabara, domin bana da wani sani a game da abubuwan da za mu tarar nan gaba." Kawai sai shi ma Sarki Ƙurungu ya fashe da dariya ce, "A da aljani Dumal, lalle yau za a yi ta, domin mutum da aljan, ruwa da iska, babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da burina na mallakan budurwar Askandariya." Ya kwarara ihu, ya surƙulle, ya nuna angulan nan da yatsarsa. Take wata dunƙulalliyar wuta koriya ta tokari angulan nan, wutar ta kama su, amma ko da aka ɗan wani lokaci sai wutan nan ta mutu danƙari. Kawai sai ga angulayen nan suna ci gaba da shawagi, har ma ƙara girma suka yi, inda a wannan karan suka kama feshin wuta ta ko'ina. Lallai ƙiru ita take jawo ɓau. Dole Sarki Ƙurungu suka kama zilliya gami da gociya, ya yi duk wani irin tsafi da ya sani, amma sai ya zamo a banza, domin iya surƙullensa tsafi baya tasiri a jikin tsuntsayen nan. Ran Sarki Ƙurungu fa ya ɓaci, sai ya kwarara ihu gami da kwarara ashariya, ya daki ƙasa. Take wasu zarma-zarmakan mashi guda biyu suka fito, ya ɗauki ɗaya ya miƙa wa aljani Dumal ɗaya, sannan shi ma ya ɗauki guda ɗaya ya ƙara kwarara kururuwa, ya falfala a guje, ya daka tsalle tamkar kibiya, sai ga shi a tsakiyar angulayen nan tarka shi. Nan fa aka fara ɗauki babu daɗi, angulan suka shiga kai bara suna burin tsige maƙogwaro, inda shi kuma ya himmatu wajen kai musu duka gami da suka, amma sai ya kasance a banza, domin kaifi da tsini sam ba sa tasiri a jikinsu. Domin a duk lokacin da Sarki Ƙurungu ya soki angulayen nan da tsinin mashi, to kuwa sai ya ji tamkar ya soki dutse ko ƙarfe. Hankalinsa fa ya tashi, ya yi iyayensa ya gwada duk wata masifa da bala'i na ƙarfi da kuma na tsafi, amma babu wani ci gaba. Gashi angulayen nan sun mai kace-kasa, sun ciccizge naman jikinsa baki ɗaya, jini kawai tsiyaya yake a jikinsa. Tabbas ya jigata, har ma jiri ya fara ɗibarsa yana ƙoƙarin faɗowa. Bisa tilas Sarki Ƙurungu ya sauko ƙasa, ya daka ma aljani Dumal tsawa ya ce, "Kai sha sha sha, meye dalilinka na ƙin shiga wannan yaƙi?" Aljani Dumal ya dubi Sarki Ƙurungu ya ce, "Kai Haɗabibi, ni aljani ne, kai kuma uban aljani ne, kai ma yanzu dubi irin miyatattun tsuntsayen nan, dubi irin abubuwan da suka yi maka, duba fa ka gani, duk sun mai da kai jina-jina." Sarki Ƙurungu ya ce, "To ai maza dangin gajiya ne, sai an gama akan san mai ƙwaya, maza ka shirya mu tunkare su karo na biyu." Aljani Dumal ya daka tsalle ya ce, "Kai namijin kunama, lallai ka sani babu inda za ni, domin ban shirya mutuwa ba." Kawai sai Sarki Ƙurungu ya murmushi, sannan ya wani girgiza, kawai sai ya rikide ya zama wata ƙatuwar mikiya ta yi girman saniya sau huɗu. Kawai sai ya sama ya afka ma angulayen nan, nan ba sai kace me suka sarƙe da masifaffiyan faɗa. Kai, lallai shege shi ke maganin ɗan banza. A wannan karan baki ɗayansu sun ji jiki, sun yi bada-bada, amma ko da tsuntsu ɗaya bai kashe ba. Ya ƙara dawowa ƙasa, ya girgiza ya koma siffansa na asali. Aljani Dumal ya buɗe baki zai yi magana, Sarki Ƙurungu ya daka mai tsawa. Kawai sai ya jinjina mashinsa, ya ƙara falfalawa a guje, ya ƙara afka ma angulayen nan da yaƙi karo na uku. Tabbas a wannan karan lissafi fa ya canza, domin Sarki Ƙurungu ya sauya salon faɗa a wannan karo. Babu inda yake kai ma suka sai idanun angulayen nan, kuma cikin sa'a da nasara duk tsuntsun da ya soke wa ido take yake tarwatsewa ya ɗaiɗaice a sararin samaniya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama da su, har hanya ta samu, ya diro ƙasa a jigace, ya yi sambatu gami da surƙulle, sai ga wata kuttun ƙarfe na yawo a iska. Sannan a hankali kuttun nan ya ƙaraso gunsa. Caraf Sarki Ƙurungu ya kama kuttun, ya buɗe ta, ya kafa kai, sai da ya shanye ruwan ciki kaf, sannan ya yi jifa da kuttun gami da kwarara ihu, wani hayaƙi ya lulluɓe shi har aljani Dumal baya iya ganinsa.
Can hayaƙi ya yaye, sai ga Sarki Ƙurungu ya bayyana, jikinsa ya yi sumul, ya ƙara girma da faɗi tamkar wani turƙeƙen giwa. Ai faruwan hakan ke da wuya, sai aljani Dumal ya faɗi ya sujjada ga Sarki Ƙurungu yana mai cewa, "Jinjina da gaisuwa gare ka ya kai shugaban hatsabiban duniya, tabbas kai shaiɗani ne." Sarki Ƙurungu ya ƙyalƙyale dariya ce, "Kai abokina, lallai ka sani yaƙi yanzu aka fara, tabbas ko da zan halaka to sai na mallaki macen birnin Askandariya." Kawai sai ya nufi ƙofan nan, aljani Dumal ya bi shi a baya. Ba su bayyana a ko'ina ba sai a bayan garin Zulhu, birnin arnan daji inda sarauniya Dulima ke mulki. Ko da suka gansu a nan, sai Sarki Ƙurungu ya ce, "Ya kai abokina, ga mu a bakin ƙasar Zulhu, yaya za mu yi wajen shiga birnin har mu yi nasarar mallakan baƙar takobi domin su yi mana biyayya?" Dumal ya ce, "Tabbas fuskantar mutanen Zulhu da yaƙi ba zai yiwu ba, tabbas abu ne mai wuya mu tsira da rayuwarmu, matuƙar muka yi kuskuren shiga wannan birni, lallai zai iya zama kabarinmu." Ko da Sarki Ƙurungu ya ji kalaman aljani Dumal, sai ya zaro wata baƙar fatan kura ya shimfiɗa ta a ƙasa, ya fito da wasu duwatsu guda bakwai ya watsa bisa baƙar fatan, ya kama dandama yana hanhama. Kawai sai ɗaya daga cikin duwatsun nan ya rikiɗe ya zama wani ƙaramin aljani. Aljani ya yi sujjada ga Sarki Ƙurungu ya ce, "Jinjina ga Sarki Ƙurungu, ni ne aljani na shida. Game da burinka na shiga birnin Zulhu." Shugaba ya ce, "Ina sanar da kai cewa kuri da kun yi ridda, ku koma irin ku rikida ku koma irin siffan arnan dajin nan, ku shiga birnin, ku ƙare wa birnin karatu. Lallai a ƙarshe aljani na uku zai bayyana gare ku, sannan zai ba ku labarin komai." Kawai sai aljani ya ɓace, take Sarki Ƙurungu da aljani Dumal suka rikide suka koma irin siffan arnan daji, sai kawai sai suka shige birnin Zulhu. Lokacin da Sarki Ƙurungu da kuma aljani Dumal suka shiga birnin Zulhu, birnin arnan daji, sai mamaki ya kama su domin a tunaninsu za su ga garin wani ƙauye ne, amma sai suka gari ne mai ɗauke da manya-manyan gine-gine, gari ne mai tsananin kyau. Suka yi ta yawo a cikin garin, suka shiga nan, su fita, su shiga can. Suna tafe sai aljani Dumal ya ce da Sarki Ƙurungu, "Ya kai uban hatsabibai, lallai ka sani tun ɗazu na lura cewa wani yaro na biye da mu. Duk lungu da saƙon da muka shiga a wannan birnin Zulhu." Sarki Ƙurungu ya mishi ce, "Ni ma na lura da shi, ƙyale shi, ko dai ya kasance mai taimakonmu ko kuma maƙiyinmu, tabbas a cikin biyu dole ya zamo ɗaya." Suka ci gaba tafiya, yaro na bin su a bayansu, sai suka isa wani gidan abinci. Suka shiga domin su sai abinci suka samu kujera wanda aka sana'anta ta da itace suka zauna. Zaman suke da wuya sai suka ga mai gidan abinci ya zaro wani ƙaho ya kafa a bakinsa, ya fara busa ƙahon nan. Maimakon su ji sautin ƙaho yadda suka saba ji, kawai sai suka ji sautin ƙahon yana cewa, "Ga baƙi, ga baƙi, maƙiyanmu sun iso, ga baƙi, ga baƙi, maƙiyanmu sun iso, kaico." Ai sai arnan dajin nan suka riƙa ɓarkowa riƙe da miyagun makamai suna ɓarka ihu. Kankace haka mazaje sama da 10,000 sun kewaye rumfan nan. Sarki Ƙurungu ya dubi aljani ya ce, "Ka sani lallai ba za mu yi yaƙi da dakarun birnin Zulhu ba, amma dole mu sama ma kanmu hanya domin tsira." Kafin aljani Dumal ya magana, tuni ya kwarara ihu ya kama ɗirkan ɗakin abinci ya ji girgije ta da ƙarfin tsiya. Take ɗakin nan ya rushe ya rufe su gaba ɗaya. Dakaru suke wa gurin suna zazzare idanu su ga ta inda za su fito. Shiru kawai sai Sarki Ƙurungu da aljani Zumal suka yi wani fitan ɓautu, suka banke dakaru da ƙarfin tuwo, suka samar wa kansu hanya suka ranta a nakare. Ho ho, nan fa aka kasa tsere tsakanin dakarun birnin Zulhu da kuma Sarki Ƙurungu. Mazaje sai ɓullowa suke yi ta ko'ina suna yi musu ƙofar rago su sa sa tsakiya, suka yi cincirindo. Arnan dajin nan fa suka kewaye su ko ta ina, wanda yawansu ya haura 700,000. Duk da haka ƙara ɓulɓulowa suke. Sarki Ƙurungu suka tsaya ya ma rasa abin yi. Aljani Dumal ya dubi Ƙurungu ya ce, "Lallai yau ƙarya ta ƙare, bori ya karbo ka, tabbas yau ba za mu iya kuɓutar da kanmu a hannun mahaukatan nan masu kama da dabbobi ba." Sarki Ƙurungu ya ce, "Tabbas muna cikin haɗari, lallai muna gaɓar mutuwa, tabbas ko da za mu zage mu gwabza yaƙi to kuwa za su yi nasara a kanmu. To amma fa 'yan maza ba sa karaya, lallai sai dai a buga, kuma sai an buga akan san na ƙwarai. Ya zame mana wajibi mu gwabza yaƙi da maƙiyanmu." A daidai lokacin ne wani Wani yanki na dakarun ya dare, sai ga Sarauniya Ifkar ta bayyana tana bisa wani toron giwa, ta sanya kayan yaƙi, tana riƙe da wata shafceciyar takobi. Ta shigo filin nan ta ce, "Barka da zuwa Sarki Ƙurungu ɗan Ƙuddaru, lalle kai kuskure da kake tunanin mallakar wannan birni, tabbas yau ne ranar mutuwarka, tabbas sai an rubuta tarihi cewa an kashe sarkin duniya, jarumin jarumai a birnin Zulhu." Ko da jin wannan furuci na Sarauniya Ifkar sai ya kece da wata mahaukaciyar dariya wanda da yawa dakarun birnin Zulhu sun yi zaton ya zare ne. Kawai sai ya ɗaure fuska ya taƙarƙare ya kwarara ihu ya ɗaga takobi sama ya ce, "Ke yarinya, lalle giyar mulki ya ruɗe ki, tabbas kin tara mazaje, to ki sani ne a wurina da jarumanki da 'yan mata ba sa da bambanci a wurina." Dan Sarauniya Ifkar ya ɓaci, ta yi kowa gami da yi wa dakarunta tsawa suka afka wa Sarki Ƙurungu da Aljani Dumal inda kasan za su yaƙi duniya. Tsilin yaron ne ya bayyana a gaban Sarki Ƙurungu ya miƙa musu hannu, cikin hanzari suka kama hannayensa, take suka ɓace a filin. Aka neme su aka rasa. Dakaru suka shiga dube-dube kamar sababbin makafi. Sarauniya Ifkar ta kwarara ihu ta ɗaga tana cewa, "Ya ku dakarun birnin Zulhu, lallai ku sani maƙiyanmu suna nan a cikin wannan gari. Tabbas ba su da hanyar fita, kai ko ma sun samu ƙofa ba za su fita ba, domin tarihi ya nuna cewa matuƙar baƙi suka shigo wannan birni a cikin biyu dole ne a yi ɗaya, ko dai mu kashe su ko kuma su su yi nasara a kanmu." Ta yi tsawa ta ce, "Maza da mata, yaro da babba, lallai kar wanda ya zauna ko ya rintsa har sai an ƙwaƙulo Sarki Ƙurungu da Aljani Dumal." Baki ɗaya mutanen birnin Zulhu suka watsa sassan birnin suna neman inda suna neman su. Al'amarin yaro da ya ɗauki Sarki Ƙurungu kuwa bai bayyana ba sai a tsakiyar tekun Bahar Zulhu, inda ya yi ninƙaya na tsawon sa'a 9, sannan suka riski wani ƙaton gida a tsakiyar teku suka shiga gidan. Ko da suka shiga wannan gida sai abin ya ba su mamaki, domin gida ne ma keke tamkar wata masarauta, an ƙawata ta da duk wani kaya na alatu dangin zinare da azurfa. Yaro ya musu nuni da manyan kujeru suka zauna. Sarki Ƙurungu ya dubi ƙaramin yaron ne ya ce, "Waye kai, kuma me yasa ka cece mu daga gaɓar mutuwa?" Yaro ya yi jinjina da gaisuwa a wurin Sarki Ƙurungu ya ce, "Ya kai uban azabibai, ni ne aljani na uku." Sarki Ƙurungu ya daka mai tsawa ce, "Me yasa kake da bin mu a maimakon ka zo kai mana bayani?" Aljani ya ce, "Gafarce ni ya shugabana, ka sani matuƙar ba ka faɗa wani haɗari ba ne, to ba ni da ikon taimakonka." Sarki Ƙurungu ya ce, "Na ji, to ba ni labarin baƙar takobi da kuma dalilin da ya sa mutanen Zulhu suke bauta mata." Aljani na uku ya ce, "Ka sani ya kai shugabana, shekaru 700 da suka wuce mutanen ƙasar Zulhu sun kasance ƙarƙashin wani jarumin sarauki kuma adalin sarki mai suna Ƙurjabu. Sarki Ƙurjabu ya kasance sarki mai adalci ga mutanensa. Kuma a zamaninsa suka ƙwaci 'yancinsu a hannun maƙiya, domin da yawa sarakunan duniya sukan kawo musu farmaki gami da bara su kwashe musu 'yan mata da dukiya. To a lokacin da ya hau karagar mulki sai ya inganta rundunarsa, inda ya tilasta wa mazaje shiga soja, kai banda ma maza har mata sai da suka shiga soja, da kansa yake ba su horon yaƙi. Tabbas burinsa ya cika, domin sai da ya haɗa runduna ta mazaje da jaruman mata sama da miliyan 3. To daga wannan lokacin ne duk wani sarki ko jarumin da ya kawo wa ƙasar yaƙi to kuwa ya hallaka. Mummunan ƙaddararsu ta auku ne lokacin da Sarki Ƙurjabu ya haɗu da bawa Madhul. Tabbas Sarki Ƙurjabu ya ciyar da garin Zulhu gaba ta hanyar a da suna yawo tsirara, ya samar musu da tufafi da ƙasar baƙar katanga. Shi ne ya sa aka gina doguwar katanga domin samar da tsaro ga ƙasan. Aljani ya cigaba cewa, "Ka sani ya kai Sarki Ƙurungu, hatta tarkunan nan masu haɗari da kuka wuce da kuma baƙar katanga, to baki ɗaya Sarki Ƙurjabu ne ya samar da su. Haƙiƙa shi gwarzon tarihi ne a gare su. Tabbas za su iya mutuwa domin sa, kuma sam ba sa saɓa wa umarninsa. A dalilin haka ne suka zama masu tsananin ƙarfi game da taurin kai." Kwatsam sai wani bala'i ya gifto musu. Aljani ya yi shiru daga labarin. Sarki Ƙurungu ya daka mai tsawa ya ce, "Wani bala'i ne ya faru?" Aljani ya ce, "Wata rana Sarki Ƙurjabu ya fita rangadi yana zagaye Yana zagaye garuruwan da ke ƙarƙashin ikonsa, sai ya biyo ta wani gari. Yana shiga garin sai ya ga wasu mutane sun koro wani mutum da makamai a hannayensu za su kashe shi. Mutumin na ganin tawagar sarki sai ya nufi gurin domin neman tsira da rayuwarsa. Dakaru suka tasan masa don su hana shi, sai sarki ya ce da su ku ƙyale shi. Ya shige gaban sarki ya faɗi rashe-rashe yana haki tamkar zai mutu. Mutanen da suka biyo shi suka ƙaraso, su ma sarki ya ce su ƙaraso, suka ƙarasa suka yi gaisuwa ga sarki Ƙurjabu. Ya tambaye su menene dalilin da yasa suke so su kashe wannan mutum. Shugaban mutanen ne ya ce, ran sarki daɗe, wannan mutumin bawa ne a wannan gari, ya kuma kasance munafuki ga al'umma, domin ya kasance ya zauna a hannun attajirai biyar, baki ɗayansu attajiran nan kisan gilla ake yi musu, sannan an nemi dukiyarsu an rasa. Kwatsam sai aka waye gari ya fanshi kansa a hannun ubangidansa na shida. Shekara ɗaya sai gashi ya fi kowa a garin nan ƙarfin arziki. Lallai shi munafiki ne, tabbas shi ne yake kashe iyayen gidansa ya kwashe dukiyarsu. Alhalin yanzu mun ƙone dukiyarsa baki ɗaya, sannan kuma mun rushe gidajensa. Lallai a halin yanzu shi ne muke so sarki ya mana izini mu kashe shi. Ko da sarki Ƙurjabu ya jawabin mutanen nan sai ya ce, tabbas wannan mutumin ya yi muku laifi, sannan ya cancanci kisa. To amma menene amfanin mu zai kashe kawunan mu? Shi ya kashe mutum biyar, ko kuma za ku kashe shi. Kun ga mun yi asarar mutane shida kenan. Kun ga mun yi asarar mutane shida kenan. To menene ribar mu? Mu muna ƙera makamai ne, muna koyon horon yaƙi ne ba don mu kashe kawunanmu ba. A'a, muna yi ne domin mu kashe maƙiyanmu. Saboda haka ni sarki Ƙurjabu ina roƙon ku arziki da ku bashi da ransa. Baki ɗaya mutanen nan suka zubar da makamai suka ce, ya kai sarkinmu mai adalci, ka sani babu wata alfarma da za ka nema a wajenmu ba mu yi maka ba. Sai kawai suka juya suka koma cikin garinsu. Sarki Ƙurjabu ya dubi bawa ya ce, ya sunanka? Bawa ya ce, sunana Madhur. Daga nan sarki ya tafi da shi, ya sa bawa a cikin bayin sarki Ƙurjabu. Madhur ya ta ƙulle-ƙulle game shishigi har ya zamo na gaban goshin sarki Ƙurjabu. Ba daɗe ba ya ƙulla ma sarkin fadar garin sharri wanda ya fusata sarki ya kori sarkin fada Madhur. Sai ta kai komo sai da aka naɗa shi sarkin fadar birnin Zulhu. Kaico, ai sai ya yi ta haɗa munafunci, ya sa a kori wannan, ya sa a kashe wannan. Baki ɗaya Madhur ya gallabi kowa, gashi sarki Ƙurjabu baya son ya ji an faɗi laifinsa. Ko da Madhur ya ga ya samu guri sai ya ta shiga bokaye da matsafa. Ba shi da wani buri face ya zamo sarkin ƙasar Zulhu ko ta halin ƙaƙa. Kwatsam ran nan ana cikin harkoki da rana tsaka, jama'a na ta kaiwa da komowa, sai aka ji gari ya ɗau zafi, tsananin zafi, ji ake tamkar garin zai kama da wuta. Mutane suka shiga cikin ƙunci da matsananci. Can kuma sai aka saki iska mai tsananin ƙarfi wanda ta dinga fatali da rumfuna tana yaye gidaje. Mutane sai kama guje-guje. Kaɗan sai kogin Bahar Zulhu ta kama toroko tana rimi. Nan fa hankalin kowa ya tashi domin matuƙar Bahar Zulhu ta ɓalle to ko rayuka za su salwanta. Baki ɗaya jama'a aka taru a ƙofar gidan Sarki Ƙurja domin neman mafita. Sarki Ƙurja ba a tsaye mutanen da suka same shi sai zubar da hawa yake yi, saboda shi da bokayensa sun yi iyayensu amma sun kasa tsaye da komai. Sai da suka gano cewa ba makawa nan da cikar kwanaki 7 tabbas kogin Bahar Zulhu za ta fashe, wanda hakan na nufin wargatsewar ƙasar Sulhu. Wannan abu shine sanya Sarki Ƙurjabu kuka sharaf-sharaf. Baki ɗaya jama'ar ƙasan kuka kawai suke yi. Ba komai sa su kuka ba sai tsananin tausayin sarkinsu mai adalci. Tsawon kwanaki 3 an rasa mafita. Kwatsam sai wani mashahurin boka ya bayyana a ƙasan, inda ya tabbatar wa da jama'a ƙasan da za a samu matashi ɗan shekara 40 wanda tun da yake bai taɓa zina ba kuma bai taɓa shan giya ba, ya yi tsirara ya zagaye ƙasar Zulhu, lallai za a samu lafiya kuma komai zai wuce. Turka shi. Sai da aka kwana 2 ana zagaye ƙasar Zulhu amma ba a samu wanda bai taɓa zina ba kuma bai taɓa shan giya ba. Babban matsalar ita ce boka ta da cewa matuƙar mutum ya yi kuskuren zagaye ƙasar alhali ya taɓa zina ko shan giya, to kuwa lallai zai tono bala'i da masifin da ta yi fashewar kogin Bahar Zulhu. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan ƙasaitaccen ƙayataccen karatun littafin Littafin Yaƙin Duniya, littafi na uku na marubuci Ismail Abdullahi, wani kuke sauraro daga bakin Shireh Usman Inkiya na 9% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.